Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakayyar Allah Ne na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shiru ta zauna ta yi a zuciyarta tana gode wa Ubangijinta, ta san lallai jarabawar Ubangiji babu ta inda baya jarabtan bawansa domin gwada imaninsa. Ba ta daɗe da shigowa class ba aka kaɗa ƙararrawa. Lokacin yunwa ta ci ƙarfinta sosai don ko gane mutane ba ta yi. Ruƙayya sai buɗe ido ta ta ganta a staff room. Malamar ajinsu ce kusa da ita, sai firfita take yi mata. Cikin tausayawa ta ce, "Sannu Ruƙayya, ya jikin naki?" Hawaye ya fara kwaranya daga idanunta sannan ta ce, "Anti, me ya same ni?" Anti Maimuna ta amsa mata da cewa, "I, ɗazun class captain ta zo ta ce mana kina ta fidda kumfa daga bakinki. Bayan na zo na tarar kin suma, dukkan alamu sun nuna ulcer ta yi miki mummunar kamu. Dole sai kin dage da shan magani, uwa uba kuma abinci." Wasu zafafan hawaye ne suka ƙara sirnano mata sannan ta haɗiye wani yawu mai ɗan karen ɗaci, cikin kuka ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah. La quwwata illa billah, Allah ka bani ikon cin jarabawar nan." Ƙoƙarin tashi ta Anti Maimuna ta ƙara zauna da ita sannan ta ce, "Ruƙayya, da alama kina cikin damuwa, faɗa min matsalarki. Idan har ina da hali zan taimaka miki." Murmushi ta sannan ta ce, "Anti, bani da matsalar komai." Anti Maimuna ta ƙarewa Ruƙayya kallo tsaf saboda duk wani mai hankali ya ganta ya san tana da damuwa. Can sai ta ce, "Ruƙayya, duk cikin ɗalibai na babu wanda zuciyata take so irin ki. Ba na so na ganki cikin matsala kwata-kwata. Ina so ki faɗa min komai, insha Allah zan shawo kan matsalar." Ruƙayya dai dagewa ta yi akan babu komai saboda tun tasowarta ba ta son ta tona sirrin gidansu. Hatta da Mama Hauwa, Ruƙayya ba ta so ta san wasu abubuwan ba kawai don Anti Sailuba a gabanta take komai. Da Anti Maimuna ta ga Ruƙayya ba ta da niyyar faɗar wani abu, dole ta ƙyale ta don ba za ta yi mata dole ba. Anti Maimuna ta ɗauko kek da lemo a jakarta ta miƙa mata. Ruƙayya ba ta yi fulako ba. Ta amshe tare da godiya saboda yunwar da take ji. Haka rayuwar Ruƙayya ta kasance, yau baƙi gobe fari. Ta ɓangaren Imran kuwa kullum ƙara bin Ruƙayya yake. Tun tana jin tsanar shi har ta daina, amma ba ta kula shi sai dai ya yi ta magana shi kaɗai. Yau garin a narke yake, hadari ya haɗu, jiran umarni kawai yake. Ruƙayya sun tashi daga Islamiyya sai sauri take yi saboda kar ruwan ya iske ta a waje. Imran ta hango a zaune yana kallon ta, a zuciyarta ta ce, "Ni kam na shiga uku. Wai wannan mutumin me yake nema a gurina?" Tana ƙarasawa gurin ya taso riƙe da wata leda yana murmushi. Cikin zumuɗi ya ce, "Ruƙayya na, sannu da zuwa. Ina fatan an yi karatu sosai." Bata ba shi amsa ba, ta ci gaba da tafiyar ta. Can ya saita muryar shi cikin kamala sannan ya ce, "Ruƙayya, ni fa son ki nake da aure, sannan zan baki duk wata kulawa da miji na gari zai ba wa iyalan shi. Yau nake son na je gurin Abba domin ya bani izinin zuwa zance wajenki." A firgice ta kalle shi, tuni idanunta ya kawo ruwa, murya na rawa ta ce, "Imran, dan Allah ka rufa min asiri, kar ka saka ni cikin damuwa. Na faɗa maka mahaifina ya hana ni kula kowa." Murmushi ya saboda Ruƙayya tana burge shi ba don komai ba sai biyayya ga iyayenta. Ya san lallai idan ya aure ta za ta mai biyayya yadda ya kamata. Kallon ta yayi yaɗi da kulawa sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki. Ba zan ce wa Abba mun yi magana da ke ba. Kawai zan ce ina neman izini ne, amma ba zan takura miki ba, idan ba kya so na sai na haƙura." Rufe fuska ta tana murmushi sannan ya miƙo mata wannan ledar wadda take ɗauke da kayan maƙulashe. Amma Ruƙayya fur ta ƙi karɓa.
Babu yadda bai yi da ita ba, amma ta ce ta gode ba za ta amsa ba. Haka Imran ya haƙura ya bar ta ya wuce gida, shi ma ya wuce gida abin shi yana ƙara jaddada mata zai zo fa. Bayan sallar isha'i Imran ya zo gurin Abban Ruƙayya neman izini tare da abokin shi Shams. Abban ya kafa musu sharaɗi sai Ruƙayya ta gama jarabawar fita daga secondary wato SSCE. Da yake saura sati 2 su fara, sannan ya ce baya so a ɗauki wani lokaci. Ana zance, idan suka fuskanci juna sai kawai a wuce gurin. Imran ne ya farin ciki mara misaltuwa domin bai yi zaton abin zai zo da sauƙi haka ba. Sun yi wa Abban godiya sannan suka tashi suka tafi suna masu girmama shi. Ko da Abba ya kawo Anti Sailuba wannan maganar, ya mutsa fuska ta yi sannan ta ce, "Ai gwanda ka aurar da ita kafin ta kawo maka ɗan shege gida." Abba cikin firgici ya ce, "Sailuba, ɗan shege fa kika ce?" Dariya ta yi mai ƙarfi sannan ta ce, "Aukai dama duk iskancin da ‘yarka take tafkawa a unguwar nan za ka ce ba ka da masaniya? Na yi shiru ne kar a ce a bakina aka ji, idan ta wari kowa ya ji."
Jikin Abba yana tsuma ya tashi ya shiga ɗakin Ruƙayya. Hannun shi riƙe da bulalar dorina mai baki uku ya fara dukanta kamar an kama ɓarawo. Yana kuka yana cewa, ashe duk tsaron da nake baki Ruƙayya, ashe duk na banza ne, kin cuce ni, kin cuci rayuwarki. Wallahi sakayya Allah tana nan zuwa gare ki, sai Allah ya saka min cutar da ni da kika yi. Fita ya daga ɗakin ya bar ta kwance tana kukan bakin ciki, ta san lallai wannan munaƙisar Anti Sailuba ne. A zuciyarta ta ce, me yasa Anti Sailuba ba ta tsoron Allah ne? Me yasa Abba baya tausayi na? Allah ka kawo min mafita, ka haɗa ni da masu ƙaunata. Sallah ta tashi ta yi, sannan ta yi ta addu'a Allah ya kawo mata mafita. A kan sallaya ta kwana tana ta kai wa Allah kukanta. Da yake yau Asabar ce, Rukayya ba ta zuwa makaranta, tashi ta yi ta yi share-share da goge-goge. A falo suka yi arangama da abbanta. Zubewa ta yi domin gaishe shi, amma ko kallon inda take bai yi ba, sannan ya fice abin shi. Ji ta hawaye yana kwarara daga idanunta. Ba ta samun duk wani farin ciki da 'ya'ya suke samu gurin iyayensu. Haka dai rayuwar Rukayya take yi a koda yaushe, babu wani farin ciki. Idan har ta yi farin ciki to tana tare da Mama Hauwa. Rukayya sun fara jarabawa, ko da yaushe Imran yana biye da ita a hanyar school. Allah Allah yake ta gama exams ya fara zuwa zance. Da yake an ce rana ba ta ƙarya, yau Rukayya ta gama exams ɗinta cike da farin ciki, haka suka dinga hotuna. Waɗanda suka yi kalanda da memo suka dinga rabawa. Ita kuwa Rukayya da bata yi ba tsayawa ta yi a layi karɓar na mutane. Ƙawarta ce Maryam ta Islamiyya ta zo yi mata murna, da yake ita ta gama secondary tun last year. Riƙe take da wata leda a hannu tana neman Rukayya. Idan ta tambaya sai a ce tana can, har ta gaji da neman ta. Ɗaga idon da za ta yi kawai sai ta ga Rukayya zaune tana kuka. Ƙarasawa ta yi kusa da ita sannan ta dafa ta ta ce, haba Rukayya, me yasa kike kuka alhalin ki yi murna? Ke da za ki gode wa Allah da ya baki ikon ganin wannan rana. Rukayya ta share hawayen da ke fuskarta sannan ta ce, Maryam, dole ne kuka saboda wannan makarantar ita ce farin ciki na. Ba na son zaman gidanmu ko da na awa ɗaya ne. Maryam ta san matsalar Rukayya. Ta girgiza kai sannan ta ce, ki haƙuri ƙawata, wata ran sai labari zai zamo tarihi insha Allahu. Yanzu ma kin ga Imran ne ya je gidanmu ya bani saƙo na baki, kin gan su? Miƙa wa Rukayya leda ta, ita kuwa ta karɓa tana buɗewa. Abubuwan da ake rabawa ta gani kala-kala kamar su mafici, memo, kalanda, handkerchief da leda. Kallon Maryam ta yi alamar ban gane ba, sai ita kuwa dariya ta ce, kin ga ƙawata. Tashi za ki yi ki fara rarrabawa ƙawayenki saboda lokaci yana ƙurewa. Tashi dai ta fara rabawa ƙawaye da abokan arziki, ta ji daɗi sosai da ta zama ɗaya daga cikin waɗanda suka raba waɗannan kayayyaki. Bayan ta gama rabawa ta zo gurin da Maryam take, ita ma zaunawa ta yi sannan ta miƙa wa Maryam nata rabon. Maryam ta karɓa ta yi godiya sannan ta ce, Ruƙayya, ƙawata, ina fatan kin ajiye naki saboda ki dinga tunawa. Murmushi ta sannan ta ce, kai Maryam, na ajiye mana, amma ina mamakin yadda Imran ya damu da rayuwata. Wallahi Maryam ba zan ɓoye miki ba, ni ma na ji a raina ina son shi, saboda yana burin ya gani cikin farin ciki, ni ma zan yi mishi biyayya in har ya zama mijina. Maryam dariya ta haɗi da cewa saboda mamakin ƙawarta take yi, wai Ruƙayya ce take yin lafazin soyayya. Tashi suka yi, Ruƙayya ta yi wa ƙawayenta sallama tare da karɓar numbers ɗin wasu daga cikin ƙawayen da suka saba. Haka suka wuce suna ta hirarraki. Kaɗan daga cikin rayuwar Ruƙayya, wanda sunan Ruƙayyan ya samo asali ne wanda sunan mahaifiyarta ne aka maida mata. Inda mahaifiyar tata ta rasu bayan ta haife ta. Wata rana Asabar ne Rukayya ta tashi da ciwon ciki mai tsanani, gashi mijinsu ya tafi aiki, sai ita sai Sailuba masifa. Tun tana kewaye tsakar ɗaki har ta kai ta kasa zama, ta yi a gefen gadonta, ciwo yana ƙara cin ƙarfinta. Ƙwallawa Sailuba kira ta yi amma Sailuba bata zo ba, kuma tana tsakar gida tana wanke-wanke, kawai amsawa ne ba za ta yi ba. Ruƙayya ba ta yi fushi ba ta ƙara ƙwallawa Sailuba kira tunda duk alama da aka sanar mata a asibiti na haihuwa duk ya tabbata. Kuma ta san Sailuba ko ba za ta iya kai ta asibiti ba za ta iya karɓar haihuwarta tunda a girma ta girme ta. Amma Sailuba ta yi ƙememe ta ƙi amsawa. Can Ruƙayya ta ji wani irin ƙarfi tare da nishi mai ƙarfi ya zo mata, ai kuwa sai ga jaririya ta faɗo. Wani nishin daɗi Ruƙayya ta yi sannan ta ƙara cewa, amarya, don Allah ki zo ki taimake ni, na haihu ban san yadda zan yi ba. Duk abin da Ruƙayya take ciki Sailuba tana ji, amma baƙin hali da rashin tausayi Bai bari ta zo ta tausaya mata ba. Da Ruƙayya ta ga Sailuba ba za ta zo ba, matsawa ta yi kusa da durowar madubin da ta sa hannu ta ɗauko wata sabuwar reza da ta siya za ta yanke farce. Yanke cibiyar ‘'yarta ta yi sannan ta gutsura atamfar jikin da ta ƙulle. Ta ƙara tamkewa duk da bata san yadda ake yi ba ta yi ƙoƙari. Tana kwance lamo bebin kuma sai kuka take ƙwallawa. Miƙo hannu ta za ta ɗauki ‘'yar kawai ta ji jiri na ɗaukar ta kamar ana jujjuya ta. Daga nan bata san inda kanta yake ba. Da Sailuba ta gama wanke-wanke ta nemi guri ta zauna sai ta ji kukan jaririyar zai dame ta sai ta shige ɗaki ta ƙulle. Bacci mai rai da motsi ta sai wajen ƙarfe 3 ta ji mijinsu ya shigo ɗakinta. Yana cewa inna lillahi Sailuba zo ki ga halin da Ruƙayya take ciki na shiga uku yau. Matsatsake idanu ta waye kamar bata san komai ba ta ce wai me ya faru ne? Fita ya ita ma ta bi shi ɗakin ya shiga da shigar shi Ruƙayya ya ɗauko a hannu. Sannan ya ce wa Sailuba ta ɗauko jaririyar ta biyo shi. A yamutse ta ɗauko jaririyar tana ɓata rai dama akwai wani ɗan ƙaramin asibiti a kusa da gidansu. Nan ya kai ta. Lokacin da suka je likitan ya tambaye su me ya faru. Abdulra'uf ya faɗa mishi duba ta aka hauyi a nan likitan ya gano haihuwar da ta yi mahaifa ba ta faɗo ba kuma ta shanye mata jini. Dole sai an ƙara mata jini. Hankalin Abdulra'uf ya tashi sosai ya buƙaci a duba jinin shi idan zai yi daidai da nata. Lokacin da ya tafi a gwada jinin shi rai ya halin shi. Kafin a ɗauki jinin likitan, likitan ma ya ce kar a ɗauka ba shi da amfani. Likitan ya ce wa Abdulra'uf Malam Abdul sai dai ka yi haƙuri Allah ya yi wa matarka rasuwa. Wani jiri ne ya ɗebe shi daga nan bai buɗe ido ba sai bayan kwana 4. Lokacin da ya tabbatar da Ruƙayya yau kwanan ta 4 a kushewa, hankalin shi ya ƙara tashi sosai. Kwanan shi 6 a asibiti mahaifin shi Malam Ɗahiru ne yake jinyar shi. Ita kuma Baba Maimuna tana gida tana kula da jaririya sannan aka sallame shi. Tun da ya dawo gida jaririya tana hannun shi sai juya ta yake. A zuciyar shi yana gode wa Allah da ya sa wannan jaririyar ta kama da mahaifiyarta. Malam Ɗahiru ne ya ce Ra'ufu, wani suna kake so a saka wa jaririyar? Shiru ya cikin jin kunya ya ce a'a baba duk sunan da kaga ya dace a saka mata. Malam Ɗahiru ya murmushi saboda ya san tabbas ɗan nashi yana da ra'ayi ba kuma ya so ya tauye mishi haƙƙi. Kallon shi ya sana ya ce Ra'ufu, ni na ce ka zaɓi suna, umarni na baka. Babu shiri Abdulra'uf ya ce na mayar mata da sunan mahaifiyarta wato Ruƙayya. Sun yi murna sosai ita kuwa Sailuba sai ta ji ta ƙara tsanar yarinyar a zuciyarta ta ce, wato Ruƙayya ta mutu ta dawo kenan. To wallahi ba zai yi ba in dai yarinyar nan tana cikin gidan nan ta ganin baƙin ciki kenan har sai ta bi bayan uwarta. Lokacin da Ruƙayya ta yi kwana 10 Malam Ɗahiru da matar shi Baba Maimuna suka shirya za su tafi. A nan Baba Maimuna ta roƙi Abdulra'uf da ya bata Ruƙayya. Idan ta kai munzalin yaye sai ta dawo mishi da ita. Babu yadda ya iya haka ya bada Ruƙayya aka tafi da ita ƙauye. Abdulra'uf baya sati ɗaya sai ya je ya gano rabin ran nashi. Wani lokacin daga makaranta ko gida baya biyawa yake wucewa da baki. Wannan abin yana matuƙar ƙonawa Sailuba rai ji take yi kamar ta kashe Ruƙayya don baƙin ciki. Dama Sailuba mace ce mai bin bokaye da malaman tsubbu. Haka ta shiga ta fita wajen raba Abdulra'uf da dangin shi. Wata rana Asabar Abdulra'uf ya shirya zai tafi garin Dawaki duba Ruƙayya sai Sailuba ta ce tana so ta yi magana da shi. Zama ya domin jin mai za ta faɗa mishi. Rausayar da idanu ta sannan ta ce mai gida ni fa gaskiya zan faɗa maka abin da baka sani ba. Tunda ni matarka ce duk duniya baka da wanda yake son ka kamar ni. A gaskiya Baba Maimuna ita ta kashe mahaifiyarka domin ta auri mahaifinka. Duk da mutane sun sani kawai ba za su faɗa ba ne saboda kar a ce an raba zumunci. Don haka ka je ka karɓo ‘yarka idan ba haka ba za ta iya kashe ta tunda ba imani ne da ita ba. Jikin Abdulra'uf har rawa yake yi a lokacin ya gama yarda. Ya gama yarda wannan maganar gaskiya ce babu kuskure. Wucewa ya yi hau mashin ɗin shi sai garin Dawaki. A tsakar gida ya tarar da Baba Maimuna ɗauke da Ruƙayya tana ba ta kunu. Da yake lokacin watan Ruƙayya 10 daidai da yake baban nata na yawan zuwa shi yasa ta saba da shi sosai. A lokacin Ruƙayya ta fara tafiya duk da ba wani ƙwarewa ta yi ba. Da tatata ta sauka daga kan cinyar kakarta ta taho gurin babanta. Shi ko yana tsaye ba ɓata rai kamar bai taɓa dariya ba. Ɗaukar ta yayi yana jujjuya ta lokacin Baba Maimuna bata samu darajar gaisuwa ba. Abin ya bata mamaki saboda ba haka ya saba yi musu ba. Kallon shi ta sannan ta ce Ra'ufu lafiya kuwa? Kamar mai jiran gaisa ya fara zazzaga rashin mutunci. Tun Baba Maimuna tana nashi ba shi haƙuri ya ta kai ta fara kuka saboda ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Sai da ya gama cin mutuncin sannan ya ɗauki 'yar shi ya bar gidan sai garin Kano. Sailuba ta yi farin cikin ganin shi tare da Rukayya, ta san an yi baram-baram. Lokacin da Malam Dauda ya dawo gida, Maimuna ta ɓoye damuwarta. Ta ba shi abinci da ruwa ya ci ya sha, sannan ya lura bai ga wurgawar Rukayya ba. Ko da ya tambaye ta, kuka ta fara kafin nan ta kwashe komai ta sanar mishi. Malam Ɗahiru ya yi mamakin matuƙa, duk da ya san halin mutum yana iya canzawa. Ran shi a ɓace yawa Maimuna Salama ya ce zai je Kano, amma duk dare zai dawo. Ko da Malam Ɗahiru ya zo Kano, gidan ɗan shi wulaƙanci Abdulra'uf suka yi mishi shi da matar shi. Sailuba ta ƙi bari ya ko ga Ruƙayya, haka ya dawo gida zuciya na ƙuna. Malam Ɗahiru ya kafa sharaɗi babu wanda zai ƙara zuwa gurin shi, ita kuma Allah ya raya ta, wataran da kanta za ta neme su. Shi kenan Ruƙayya ta rabu da danginta da wannan ƙananun watannin. Babanta kuwa shaƙuwarsu ta fara raguwa, shi da kanshi yake azabtar da ita. Da yake Allah ne yake raya bawansa ba wani ba, haka Ruƙayya ta rayu cikin azabtarwa. Abdulra'uf ya samu promotion a gurin aiki akai-akai, yanzu shi ne shugaban kula da ilimin firamare na jihar Kano. Ya je Maka shi da Sailuba ya fi sau a ƙirga, ita kuwa Ruƙayya ko hangar airport bata sani ba. Arziki ya fi na da, yanzu har 'yar aiki ne da su, amma ta hana a saka Ruƙayya, amma hakan bai hana a saka Ruƙayya aikin wahala ba. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Abdulra'uf, wato baban Sailuba. To masu sauraro, wato baban Ruƙayya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.